Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Abuja a Yau, shirin da ake zuwa muku a duk ranar Juma'a na kowane mako. Kuma shirin na zuwa muku daga nan Kaftan Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin da ya saba duba al'amura da dama da suka shafi babban birnin tarayya Abuja, kama daga siyasa, tattalin arziki, kasuwanci, zamantakewa da dai sauransu. Sunana Abubakar Ibrahim Muhammad, wanda zan jagoranci wannan shiri na Abuja a Yau na wannan mako. Kuma shirin namu na wato wannan mako zai dubi ga al'amura da batutuwa da dama da suka shafi ɓangare da dama da suke wakana a babban birnin tarayya Abuja. Kuma kamar yadda shirin ya saba, na gayyato baƙo domin tattaunawa tare da shi da kuma yin fashin baƙi kan abin da shirin ya ainihin mai da hankali a kai. Kuma kamar yadda na gaya muku, abin da shirin zai mai da hankali kenan, batutuwa inda dama da suka shafi Abuja. Kuma bakon namu na wato wannan mako shine Honorable Kabir Muhammad, wato Buhun Ƙarran Abuja. Barkan da zuwa.
Barka da wannan lokaci, Malam Ibrahim.
To, kamar yadda na shaida masu kallon mu, ba tare da ɓata lokaci ba za mu shiga cikin shirin ainihin gadan-gadan. Kamar tun bayan da aka rantsar da minista a babban tarayya Abuja, ya taho da manufofi da dama kuma ta ɓangare da dama wadda yake ganin zai fi mai da hankali a kansu, inda zai bunƙasa Abuja ɗin, wadda ya bayyana cewa Abujar ba ta kan yadda ya kamata a ce tana kai a matsayin ta babban tarayya Abuja. Daga cikin manufofin akwai manufofin da suka shafi ɓangaren kasuwanci da ainihin gine-gine da dai sauransu, wadda ya bayyana cewa zai yi rushe-rushe na wasu gine-ginen da ba sa bisa ka'ida da dai sauransu. Kamar idan muka fara duba batun rushe-rushen nan, wadda kusan za a iya cewa shi wannan ya fara ma aiwatar da shi a cikin Abuja ɗin a ɓangare da dama. Kamar misali, ya ka kalli shi batun rushe-rushe na gine-gine ɗin? Shin ya gyara ne waɗannan rushe-rushe za a ce, ko kuma dai ɓarna ne idan aka kalle shi ta wani ɓangare, ko kuma dai shine dama abin da ya kamata a ce an rusa wasu wurare domin a daidaita ita babban birnin tarayya Abuja?
To, na farko muna miƙa godiya ga Allah Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala wanda ya ba mu ikon kasancewa a cikin wannan shiri a gidan wannan talabijin mai tarin albarka na Kaftan Hausa TV. Kuma muna ƙara gode masa a bisa ni'imomi da yake yi mana. Kamar yadda ka yi wannan tambaya, Malam Abubakar Ibrahim, cewa a duba ga irin rushe-rushe wanda ake ganin shi ministan babban birnin tarayya, wato His Excellency Nyesom Wike, ya fara gudanarwa a Abuja. So in ka kalli wannan abin sosai, za a ga cewa abu ne wanda dama ya riga ya yi magana a kansu. Daga ranar da aka rantsar da shi ya shiga gidan gwamnati na Abuja, babban birnin tarayya, a matsayin shi na minista, ya yi hira da 'yan jaridu kuma ya faɗa musu akan za a yi rushe-rushe, duk ginin da aka yi ta wanda ba akan hanya ba, za a tabbatar da cewa lallai an rusa wannan gine-gine da shauransu. So kaga wannan ayyuka da ya fara gudanarwa a yanzu tamkar yana cika alkawarin wancan magana ne nashi da ya fara. So amma abin lura da duba a nan gurin shine, a kowane irin gini ne da ke Abuja wanda za a rushe ta a sauke, ko kuma me dalilin da yasa ake yin ginin, ake wannan rushe-rushen? Ana yin rushe-rushen ne domin a ce shi ma mai rusau ne, dan da dama akwai wani wanda ke ɗauke taba ɗaukan wannan sunan mai rusau a baya. So shi ma ya zo ne saboda a mashi lakabi da wannan sunan, ko kuma a'a, aiki ne yake gudanarwa kamar yadda shi ma wancan wanda ya wuce ya gudanar? So in ka kalli abin da kyau, za a ga cewa rushe-rushe a ko ina ne, ba ma a Abuja babban birnin tarayya ba, da inda birni ta kai birni wanda ake so a gina ta ta zamanto an gina ta ne akan tsari. Akwai hanyar ruwa, akwai guri ne wanda aka ware don yin bola, akwai wuri ne wanda aka ware domin shaƙatawa, wato recreational centers kenan, irin garden ɗin nan da shauransu. Akwai wuri ne wanda an yi shi ne domin kasuwanni, akwai wuri ne wanda domin makaranta. Kuma kai a matsayinka na wanda kake neman izini na fili a Abuja babban birnin tarayya, za ka nemi izini ne a ƙarƙashin wannan abubuwa da kamar da na ambata. Akwai commercial lands, akwai kuma residential. So wannan commercial land din a guri ne waɗanda yake dama na harkan kasuwanni, kamar shaguna, shopping centers da abubuwa makamantar wannan. Kuma akwai gurin da ya dace a yi irin wannan Akwai gurin da kuma bai dace a irin wannan ba.
Bai dace ba.
Ana samun matsala wanda yake jawo rusau ta ɓangare biyu. Wani lokaci su mutanen da suke mallakar filin, suna mallakan fili, sun mallaki fili ne domin su gina gidaje na zama, saboda tsarin wannan anguwan a asalin master plan na Abuja, babban birnin tarayya, tsari ne guri da aka ware ba don komai ba domin gidaje ne na kwana, na zaman mutane. To kai da ka zo sai ka ce zaka gina makaranta a gurin, ko kuma ka ce zaka gina kasuwa, kaga ya saba ma asalin master plan. So akan samu lokuta a mutum yakan rubuta ma ita hukumar kula da cigaban babban birnin tarayya, wato ita FCDA kenan, ko kuma ita Development Control, akan cewa yana so ya canja takardan izini na mallakar fili. Da na mallaki fili na akan wannan fili da ke wannan guri, ya kamata a yi gini ne na gurin kwana, residential area ne, amma ina so a bani dama da izini dan na mai da wannan guri ya zama to commercial land. Wannan fili nawa ya zama commercial, wato inda zan gina kasuwa ko wani abu da za a yi harkar cinikayya ko wani abu makamancin wannan. So su sai su duba su gani wannan filin, gurin da za a baka, wurin da za a ware ɗin nan, gurin nan naka wanda ka mallaka, wanda da guri ne na gidajen kwana da sauransu, yanzu kana so ka mai da shi ya zama kasuwa. So gurin nan yana da gurin isasshen gurin da idan aka yi kasuwa za a samu gurin parking, akwai gurin da za a iya zuba bola. In kasuwan tana da girma, akwai buƙatar a sami 'yan kwana-kwana, wato 'yan fire service, inda zai zamanto akwai guri da za su iya ajiyewa. Wannan filin naka ta iya ɗaukan wannan guri da sauransu. So akan samu matsaloli daga ɓangaren masu fili da ɓangaren masu su hukumar gwamnati masu kula da ci gaban babban birnin tarayya.
Su hukuma.
A lokacin da mutum ya fara neman wannan izini ba tare da ya samu wannan izini ba, sai ya je fara aikin gina kasuwa. Ai tun da lauyoyi na ko kuma tun da ni na fara neman takardar izini domin na canja ma'anar fili na daga residential zuwa commercial, bari in je in fara ayyukan gini. A wani lokaci kuma akan samu akasi daga hukumomin babban birnin tarayyan, sai su bayar da approval.
Su ba da izini.
Su ba da izini a je a yi wannan daga gurin kwana sai a mai da shi gurin kasuwanni.
Wajen kasuwanci.
So sai mutum ya je ya gini, ya yi komai, daga baya sai a zo a gane cewa ai asalin gurin dama ba wuri ne wanda aka yi shi domin kasuwa ba, wuri ne wanda yake residential area. So yin haka ya saba ma doka, ana so a koma wannan asalin master plan ɗinta na da. To sai ga ana neman rushe wannan wuri, sai ga an fara samun takaddama tsakanin su hukumar babban birnin tarayya da kuma shi wanda ya mallaki wannan wurare.
Da su masu fili.
Wani lokaci kuma son zuciya ne, wani ma baya ma zuwa neman izinin a gurin hukumar babban birnin tarayya, tunda yana ganin filin nan mallakinsa ne, yana ganin kawai komai zai iya yi a wannan guri da sauransu.
Yana da 'yancin komai.
To kaga wannan yayi abin a jahilce, kawai ga guri ne wanda aka yi don kasuwa, ko kuma an bashi guri ne don gida, kawai sai ya je mai da ta kasuwa. Kaga wannan ya cancanci rushewa.
Ma'ana ita dai a tsarin Abuja, misali in za a saida maka fili, dole wannan fili ko wannan yankin yana da ka'idarsa kan cewa wannan wajen filin dama in an saya saboda a gina gida ne ko kuma a saboda a gina shaguna ne.
Wannan haka yake. Wannan haka yake a dukkanin anguwanni, wato districts, gundumomi waɗanda ake da su a nan babban birnin tarayya. Duka za ka samu in an tashi tsara wannan districts din, za a ga cewa an fitar da guri wanda yake wuri ne na kasuwanni, za a ga cewa an fitar da guri wanda guri ne na gidaje, wanda su suka fi yawa a wannan anguwan. To yan wannan anguwan, maimakon sai sun tashi daga wannan anguwan sun tafi wani anguwa, sai su tafi kasuwan da ke wannan anguwan nasu. Za ka samu wani gurin akwai asibiti ko na private ko wani abu ne makamancin wannan, akwai dai commercial abubuwa waɗanda ake fitarwa a kowane district idan aka tashi irin waɗannan. Wasu guraren kuma gurare ne wanda aka ware su don gurin shaƙatawa. To saboda son zuciya sai mutum ya mallaki wannan guri a matsayin yana so ya haɓaka wannan guri da nufin gurin shaƙatawa. Daga baya kuma sai ya nemi canjin izini don ya mai da shi gidan kwana, sai ga an mai da su gine-gine, an kama gine-gine a irin waɗannan guraren. To kaga ita kuma babban tarayya yayin ta zo ta ga irin waɗannan guraren, rushe wannan guri ya zama dole. Wasu guraren kuma hanyoyin ruwa ne, irin hanya ne na ruwa waɗanda akwai hanyar ruwa a ƙasan gurin. To saman irin waɗannan guraren ba a buƙatan gini mai nauyi wanda zai zamanto kai. Wasu gurin pipe pipe ne, ko na wutar lantarki ko kuma na ruwan sha ko kuma na bututun kashi na ruwa da ke fitowa daga gidajen mutane, wanda yake zuwa ya haɗa babban sewage yake kwarara na babban cikin babban birnin tarayyan. So irin waɗannan gurare za a ga cewa gashi da guri fili ne wanda yake gashi nan fili abin shi mai kyau, an shimfiɗa shi, an yi garden a samansa da sauransu, sai ya ga cewa to me zai hana a yi gini a gurin? To amma baka san menene abin na a ƙasan gurin ba. So yin gini akan irin waɗannan guraren haɗari ne kuma yana jawo rashe-rashe. So waɗannan suna daga gurare Dalilin da yasa ake yin wannan rusau ɗin. Kuma kamar yadda ya faɗa, ko kai waye, idan wannan abu ya shafe ka za a iya taɓawa. So wannan kenan. Sai wani ɓangare na rusau ɗin, akwai wurare waɗanda ya shafi gurare ne waɗanda 'yan ƙasa ne suke zaune a guri. Na ce 'yan ƙasa, ina nufin mutanen da Abuja babban birnin tarayya ta zo ta same su a nan.
Ma'ana nan ne asalinsu.
Eh, sunan ne asalinsu. Tun lokacin wasu an ɓamɓaro su ne daga jihar Neja, wasu an ɓamɓaro su daga jihar tsohuwar Plateau, za mu iya cewa jihar Nasarawa a yanzu. To da Abuja babban birnin tarayya din ta kafu a shekara ta 1976, to ta zo ta sami waɗannan mutane a wannan wurare. So irin waɗannan mutane, akwai wuraren da can kamar yankin Afo, za a ga akwai gurin da aka yi rusau lokacin wancan minista din da ya wuce. To irin wannan gurare za ka samu guri ne wanda akwai tsari. So irin waɗannan ba za a taɓa su ba gaskiya, sai an bi tsari da doka, saboda doka ta ce idan an tashi tayar da irin waɗannan mutane, akwai tsare-tsare da dokoki da abubuwa wanda ya kamata a yi na ba su diya. Doka ta tanadar da duk irin wannan tsare-tsare da za a yi. To in an cika wannan doka, an gina musu inda za su koma da abubuwa makamantar wannan, to sai ga an zo an yi rusau a irin wannan. So waɗannan suna daga cikin dalilan da yasa ake yin rusau din. Kuma yin hakan ana yi ne ba don komai ba saboda ita babban birnin tarayya an kafa ta ne da manufa, kuma wannan manufan ba za a iya cimma wannan buri da manufofi da aka kafa ba ba tare da an bi tsare-tsare da ake da su don kafa ita Abuja babban birnin tarayyan ba.
A to ɗazu ka bayyana cewa daga cikin matsalolin da ake samu a na rushe-rushen nan shine kan cewa sau da dama, misali, bayan mutum ya an mallaka masa fili kan wani sharaɗi, misali na yin gida, sai kuma daga baya ya nemi izini wa ita daga ita hukuma ta babban birnin tarayya kan cewa a canza masa, kuma a bashi dama ɗin kan cewa eh, an amince masa yi, kuma idan yayi daga baya a zo a rusa. To me yasa, me yake jawo a ce ita hukuma ita ta ba da ita wannan wato dama kan cewa a rusa, kuma daga baya ta dawo ta ce za ta sake ainihin?
To Kasan a gurin gudanar da ayyuka a kowane irin ma'aikata, a kowane irin al'amari, musamman a ƙasa namu nan Najeriya, za ka samu cewa wani lokaci akwai son zuciya, na farko kenan. Abu na biyu, za ta iya yiwuwa an ba shi abin a bisa kuskure. Za ta iya yiwuwa kuma wanda suka ba da wannan approval din sun bayar ne saboda rashin kwarewa. Duk waɗannan abubuwa guda uku suna iya faruwa: son zuciya, rashin kwarewa akan aikin, ko kuma an yi abin akan Akan kuskure.
kuskure.
So irin waɗannan abubuwa duka suna faruwa. Za a ga idan hakan ta faru, mutum yana iya kai ƙaran ita hukumar babban birnin tarayya, saboda gashi ya bata a rubuce cewa na mallaki fili na wannan residential area ne, wato gurin da za a yi gini ne na gida, amma yanzu ina sha'awar na maida ta kasuwa. Sannan a bashi a rubuce akan cewa gwamnati ta amince maka, hukumar babban tarayya ta amince maka kan cewa ka maida wannan fili naka nan da ka nemi abin nan buƙatar cewa kana so ka maida ta ne domin yin kasuwa ko kuma harka na cinikayya a gurin, to an amince ka yi wannan. Sannan in ka yi building plan ɗinka da wasu abubuwa makamancin wato zane-zane na wannan ginin kasuwa da sauransu, su ne za su ƙara dubawa su ga cewa lallai sun baka approval, wato sun amince akan cewa eh, wannan irin tsari ya yi daidai da irin wannan filin da ke wannan guri da sauransu. To kaga idan aka yi irin, in har ka bi irin waɗannan mataki, ka bi irin wannan tsari a matsayinka na wanda kake da mallakin wannan fili, to akwai buƙatar ka je ka abin nan, ka yi da suna, ka kai ƙarar ita hukumar babban tarayya ƙara. Dole ta biya ka diya saboda sai da ka nemi izininta, kuma ta sa ido a lokacin da kake aikin nan, a mataki na farko, a mataki na biyu, har matakin ƙarshe na kammalawa. Ka kammala gini, yanzu an zo an ce wannan guri ba gurin kaza ba ne, ya koma gurin kaza da shauransu. Kaga wannan abu ne wanda ya zamanto akwai son zuciya, ko da ta ɓangaren shi wanda ya mallaki gurin kuskure, ko kuma shi ta ɓangaren su waɗanda suka abin nan, su waɗanda ya kamata su ba da izini domin a yi wannan ayyukan.
To baya ga ɓangaren rusau, wannan gine-gine kenan. A ɓangaren filaye, an jiyo shi ministan na Abuja ya ba da umarni na ainihin ƙwace iko da filaye da suka kai 165 a ƙwaryar babban birnin tarayya Abuja, wadda ya kirgo yankunan da dama da suka shafi Maitama, Katampe da dai sauransu. A kamar hujjar da suka bayar shine kan cewa su mamallakan waɗannan filaye wato ba su ainihin an bar filayen ne haka, ba a yi komai a wajen ba, ba a kawo ci gaba a filayen ba. Shin dama ita gwamnati misali haka kawai mutum da ya riga sai filinsa da izini da komai, misali akwai dole ne a doka kan cewa da babban tarayya dole in ka sai fili sai ka yi wannan ginin, baka da ikon barin filinka?
Wannan gaskiya ne, musamman kaga in ka duba nan yanki na Maitama, Maitama Extension, ka duba nan yankin na irin su Guzape, irin Asokoro Extension kenan, irin waɗannan wurare za a ga manya-manyan wurare ne. Ita kuma hukumar babban birnin tarayya, idan ka lura da yadda take gudanar da ayyukanta, za a ga cewa duk gurin da aka ware sabon gunduma ne, sabon district ne, ƙoƙarin da ake so a yi shine yaya za a yi a gina wannan gurin, ba wai ka saya ka bar filin ba. Ita babban birnin tarayyan daga nan zuwa wasu shekaru akwai irin kamanceceniya da ake so a ga ita, akwai kamannin da ake so a ga ita babban birnin tarayyan ta ba da. So idan ka saya fili ka ajiye baka gina ba, kaga wannan gurin naka ya zama gibi. Ga guri an yi gine-gine da abubuwa makamantar wannan, amma kai filinka ya zamanto gibi. Kaga ba a cimma burin da ake so a cimma, za a ga cewa ba a cimma wannan burin ba. Idan ka tafi wasu guraren, za ka ga cewa fili ya zauna na sama da shekara 10, shekara 20 da ba a yi wannan babu abin da aka yi na wani aiki akan wannan fili, kuma a cikin gari. To kaga irin wannan guri za ka samu a irin waɗannan guraren ne za ka samu wasu sun je sun saka a yake da suna irin batoci ko kuma wasu irin 'yan gine-gine haka dai, zai zama kamar wani gurin ɓoyewa ne na masu laifi, masu aikata mayagun laifuka haka da abubuwa makamantar wannan. Da irin wannan, da irin gidan da mutum zai fara bai gama ba, suna da haɗarurruka a cikin Abuja babban birnin tarayya. Saboda idan ana so a yaƙi matsaloli na tsaro a cikin Abuja babban birnin tarayya, to sai an giggina irin waɗannan filaye. Na farko kenan. Na biyu, sai ya zamanto cewa dukkanin wani gida wanda aka fara ginawa ba a kammala ba, an kammala shi. Kammala irin waɗannan gurare, mutane masu aikata mayagun laifuka ba za su samu gurin fakewa a cikin Abuja babban birnin tarayyan ba. So akwai ka'ida wanda a jikin takardu na filaye waɗanda za a bayar, ana nuna wa mutane akan cewa daga lokaci zuwa lokaci kaza ana expecting ɗinka cewa ya kamata kai developing ɗin wannan gurin, wato ka gina wani abu akan wannan fili na gurin naka da sauransu. So mafi yawancin lokaci irin waɗannan abubuwa za ga yana samuwa ne ga waɗansu waɗanda suke ko dai harkan kasuwanci, ko kuma waɗansu waɗanda suke masu harkan kasuwanci a ɓangaren shi harkan filayen da sauransu. Mutum ya saya fili misali naira miliyan 60, zai yana so ya ajiye filin, daga nan zuwa bayan shekara 4 ko bayan shekara 5 zaka ji ta kai miliyan 100 ko miliyan 120. Wannan yana daga cikin manufofin da yake sa ka ga filaye a manya-manyan gurare masu daraja a cikin Abuja babban birnin tarayya, kaga cewa ga guri mai kyau amma ba a gina ba. Wani ya saya shi ma ya ajiye takardar filin, tana nan a ajiye a matsayin kaddara a wurinsa, maimakon a gina wannan abin makamancin wannan. Wani kuma ya saya amma ba shi da halin da zai gina wannan.
Zai gina.
Ana samun irin waɗannan matsaloli su ma. Gashi mutum ya mallaki takardar da komai, fili nashi ne, amma kuma bai da kuɗin da zai gina wannan wurin. To irin waɗannan duka suna daga cikin abubuwa da suke kawo ka ga filaye ga su a cikin gari amma an kasa gina su da abubuwa makamantar wannan da shauransu.
To amma yanzu misali su waɗannan filaye da aka misali karɓa, shin misali to meye makomar su masu filayen kenan yanzu?
To wannan abu ne wanda zai zamanto akwai buƙatar bayani daga ɓangaren shari'a. Doka ta yadda akan cewa dama irin wannan guri a karɓa? Eh, doka ta yadda akan cewa in ta kai lokaci kaza daga mallakan da kai baka gina ba, a karɓa. To kaga wannan baka da wani hurumi akan wannan, saboda kamar yadda gwamnati, ko kuma in ce kamar yadda doka ta ba wa shi ministan babban birnin tarayya iko na bayar da fili, haka kuma ta ba shi doka ta ba shi dama da iko na ya warware wannan ba da filin, ya revoking din wannan filin. Abubuwa da dama sukan kawo dalilan da zai isa a revoking din filin. Sai aka zo ga ce an gane cewa wannan gidan ko kuma wannan filin da ake magana a kai a fili ne wanda ana aikata harkan ta'addanci a ciki.
Kuma ɓoya na masu aikata.
Maɓuya ne na masu aikata aikin alfasha ko kuma aikin ta'addanci. To gwamnati na cewa ta yi revoking din wannan fili, in ma da gini a jikin wannan gidan za a iya rusa ginin, kuma filin ya zama to mallakin gwamnati. Gwamnati tana da daman ta yi waɗannan abubuwa da shauransu. So waɗannan abubuwan ni a fahimta na, na san su za su iya, waɗanda suke da waɗannan gurare da aka ambato, na san za a buga su a takarda a jarida a nuna cewa an yi revoking ɗinsa. Mutum ko yana ƙasar waje ne ko yana cikin ƙasa, idan ya ga cewa abin ta shafe shi, zai iya rugowa ya zo ya ga wani ƙoƙari zai yi don ya ga ya mallaka ma kansa wannan fili. Kaga ko dai ya gina a cikin gaggawa ko ya sai da wannan, in ba haka ba kaga ya yi asaran abin da yake da shi.
To mu duba batu na matsalar tsaro.
Kamar a baya bayan nan akan samun yawaitar aikata wato muggan laifuka, kamar abun da ya shafi satar jama'a da dai sauransu da ake ta samu. Me yasa kake ganin yanzu ake samun yawaitar irin wannan matsala ta rashin tsaro kuma a birnin tarayya?
To, dama inda ya kamata, inda ake zaton dama za a fi ganin irin waɗannan abubuwa shine yankin cikin babban birnin tarayya. To amma abin mamaki shine wuraren da aka fi ganin irin waɗannan abubuwan suna faruwa. Abin takaici da ke cikin wannan lamari shine za ga abin yana faruwa ne a ƙauyuka. Yanzu ka duba kamar yankin Buwari, mutanen da aka kwasa aka tafi da su cikin daji, ake buƙatan wasu maƙudan kuɗi a bayar. Don Allah, wanda yake cikin wannan irin, wanda ke zama irin wannan yankin a ƙauyuka na garuruwan Buwari, wanda kuma mafi yawancinsu ma 'yan ƙasa ne
mazauna.
Mazauna wannan gurin. To irin waɗannan, ka ɗauki mutumin da shi dogaransa Allah, dogaran shi noma, harkan abincin shi hannu baka ne hannu ƙwarya, sai ka ɗauke ka so sai ka saci irin wannan mutum, kaga ba shi da ma'ana. Amma tun da dama mutanen nan suna ɗauka ne suna neman kuɗi, kaga dama irin guraren da ya kamata ya zamanto mutane sun zamanto very careful, wato sun kula da harkar tsaro sosai, shine Abuja babban birnin tarayya. Saboda nan zaka samu dan majalisar tarayya, zaka samu dan majalisar dattijai, zaka samu ministoci, zaka samu gwamnoni da sauransu. To kaga a tunani na batun maganan satan mutane da kuma da matsalar tsaro, kaga a nan ne ya kamata a ce an fi mai da hankali, saboda 'ya'yan irin waɗannan mutanen da irin waɗannan mutanen su ne target na farko, saboda ana ganin cewa ai 'ya'yan masu faɗa ne a ce a gwamnati, wanda idan an kama su, fitar da irin wannan kuɗaɗe a gare su zai iya zamantowa da sauƙi. So sai abin ya zamanto ya shigo babban birnin tarayya, kamar yankin Buwari, kamar yankin Gwagwalada, kamar yankin Abaji, kamar yankin Kwali. A nan yankin Abuja babban abin nan, ita karamar hukumar babban Abuja, karamar hukumar birni da kewaye na ita Abuja Municipal Area Council, akwai garuruwa irin su Takushara, irin su abin, irin su Sharati, irin waɗannan gurare waɗanda za ga suna can baya bayan gari ne, da gurare dai haka na gefe gefen gari, za ga cewa irin wannan abu ya fara kawowa gurin su. Dan saboda yan kwanakin nan a ƙauyen Sharati an je an ɗauki wasu mutane da sauransu. Garuruwa da suke makwabtaka da Abuja babban birnin tarayyan, za ga cewa ita ma ta shafe su. Gari kamar Kogi, jihar Kogi, kaga ita ma irin wannan abubuwa ya shafe su kwanaki. Kamar jihar Neja, kaga su ma sun yi fama da irin wannan. Jihar Kaduna dama kusan headquarter ne, kaga duka su ne. Jihar Nasarawa, kaga su ma sun yi fafata da irin wannan abubuwan, wanda kwanan nan aka sako shi mai martaba Sarkin Gurku da matarsa, wanda aka kama irin waɗannan mutane masu kamawa su garkuwa da mutane. Kaga duka waɗannan garuruwa ne waɗanda suke kewaye da Abuja babban birnin tarayya. To da ana jin abun a makwauta, sai yanzu ya zamanto abun ya fara matsowa, yana matsowa, yana matsowa, yana matsowa, tunda kaga yankin Buhari tana makwabtaka ne da jihar Kaduna. Yankin nan na Gurku tana makwabtaka ne da nan Abuja daga jihar Nasarawa. In ka duba yankin Niger, suna makwabtaka ne ta nan da ta nan ta yankin mutanen Suleja nan su Gwagwalada da abubuwa makamantar wannan. So duka irin waɗanda za ga cewa garuruwa ne da suke makwabtaka da Abuja babban birnin tarayya. So ni ina ganin akwai buƙatar shi mai girma minista na Abuja babban birnin tarayya, akwai wasu abubuwa wanda aka yi a dacen lokacin wancan tsohon minista Aliyu Maduba Umar, da an yi wata haɗaka na abin nan, ina ga lokacin kamar lokacin Bala Ƙaura ma an ƙara nana ta irin wannan. Ministan babban birnin tarayya ya yi wani aikin tsaro na haɗin gwiwa da tsakanin jihohi da suke makwabtaka da Abuja babban birnin tarayya, ta yadda za a ga cewa ya za a yi an magance matsalolin da ke wannan yankuna gaba ɗaya. Saboda daga can ka lura kaga abu ya fara shigowa. So abu ya fara shigowa ƙauyuka ƙauyuka, yanzu kaga zai fara shigowa cikin gari kenan da shauransu. Kuma waɗannan mutanen suna da salulluka da dama, wanda sai dai mu roki Allah Ubangiji kawai ya mana tsari kuma ya mana magani daga wannan lamari na satan mutane.
To baya ga matsala ta rashin tsaro a ita babban birnin tarayya Abuja, daga cikin manufofi da shi minista ɗin ya zo da su, akwai manufofin da za su shafi kasuwanci kai tsaye. A ganin cewa akwai batun da yin cewa shi bai amince da ko ina ya zama kasuwa ba a babban tarayya Abuja. Kuma ana ganin kamar ire-ire, kamar yadda ɗazu kai bayani, irin waɗannan filaye da ake bari ba a gina ba. Wasu filayen za ka samu an zo kawai an da wajen kamar kasuwa ne, kowa ya zo ya kafa wajen kasuwancinsa, ana ci gaba da yi. Kamar ana ganin misali irin waɗannan wurare idan aka ce za a rusa su ko za a tada su, Zai zama kuma an ƙara samun wata misali matsala ne a ce an raba mutane da wuraren da suke sana'a. Ƙarshe kuma ba a san menene zai je dawo ba. Ya ka kalli wannan batu, wannan tsari da zai shafi harkar kasuwanci da kuma su 'yan kasuwa?
To, na farko, komai da kake gani, ita Abuja komai tana da irin nata tsari. Akwai tsari na gurin da ya kamata a yi gareji na mota. A cikin garejin shi ma akwai shaguna na kasuwanni. Wannan abu ne wanda yake a tsari. To, akwai tsari wanda inda za a yi kasuwanni na anguwanni anguwanni. Yanzu kaga kamar cikin Abuja babban birnin tarayya akwai tsofaffin kasuwa irin kamar Area 1 Shopping Center, wannan daɗaɗɗu ne kusan shekara 30, da irin Area 2 Shopping Center. Kaga waɗannan gurare ne, kasuwa ne na anguwanni. Idan ka tafi UTC wacce aka rusa, kasuwa ne wanda ta kai kusan shekara 30 da wani abu ana harkan kasuwanci a irin waɗannan guraren. Yanzu a ga cewa ya kamata a rusa ta don ganin an gina babban kasuwa wanda zai dace da zamani irin na wannan lokaci da shauransu. So kurakuran da aka samu, ko kuma daga ɓangaren gwamnati an samu kuma kurakurai daga ɓangaren su al'umma da suke zama. Su mutane waɗanda suka shigo cikin Abuja babban birnin tarayya, za a ga cewa ita Abuja babban tarayya kusan kullum mutane shigo ta suke yi. Yanzu idan ka duba ƙidaya da aka yi a shekara ta 2006, Abuja tana da mutane 1,400,000 da 'yan kai.
Shida. 2006.
2006. A wannan lokacin da aka yi, daga shekara ta 1976 da aka kafa Abuja zuwa shekara ta 2006 sanda aka yi wannan kidaya, kaga Abuja tana da shekara 30 kenan daidai da kafuwa. Tana da mutane 1,400,000 da 'yan kai. Daga wannan lokacin zuwa wannan shekarar da muke ciki na shekara ta 2023, kaga Abuja tana da shekara 47 kenan da kafuwa yanzu. Yanzu population projection ɗin da ake bayarwa akan ita Abuja, tana da mutum 3,800,000 da 'yan kai. Kaga an sami ƙarin yawan mutane sama da mutum a cikin shekara 12 nan kenan.
Goma sha 17.
Shekara 12. 17. A cikin shekara 17 daga wancan lokaci zuwa yanzu, kaga an sami ƙarin mutum 2,800,000 da 'yan kai sun shigo cikin Abuja, dan 2,844,000 da 'yan kai ne. Kaga kusan mutum miliyan 4 kenan, sorry, ƙarin kusan mutum miliyan 2 da 'yan kai sun shigo cikin Abuja. So kaga wani tsari aka yi dan ganin an yi accommodating ɗin irin wannan mutanen? Kaga abu na farko kenan. Abu na biyu, waɗannan mutanen da suke zuwa cikin Abuja babban birnin tarayya, in ka haɗa wannan mutum miliyan 2 ɗin nan da wancan biliyan, kaga zai baka, shine zai baka wannan miliyan 3,800,000 da 'yan kai. Kaga kusan mutum miliyan 4 suke rayuwa a Abuja, kuma kullum shigowa ake yi, shigowa ake yi kullum. Ko mafi yawancin mutanen da in suka shigo ba sa fita. So abin da ya kamata a yi don magance irin waɗannan matsaloli na kasuwanni da shauransu, saboda in mutum ya zo dole dai ya harkan kasuwanci, ko ya harkan kabu-kabu, ko ya harka wani harka dai wanda zai samu, akwai wani abu wanda yake samu yake cin abinci da shi. To akwai buƙatar ita gwamnati ta yi tsari. Tsarin da aka yi a da ba tsari ne irin wanda mutane masu ƙaramin ƙarfi za su zo su samu kasuwa, su kama shago, su zuba jari ba. Don shagunan da ake yi a yanzu na zamani da irin shaguna da dattin can farko ake yi wanda ake kiranta kasuwa mallakin gwamnati, za ka samu mutane masu ƙaramin ƙarfi ba su da jarin da za su iya kama haya na wannan shagon, bare har su zuba dukiya a matsayin jari da za su yi kasuwanci a irin wannan gurin.
Wannan shago.
Wannan yasa za ka ga mafi yawanci a kasuwannin an samu mafi yawancin attachment, wato mutane a gefe-gefe da ɗan tebura waɗanda suke harkar kasuwanci, su ba masu da shago.
Suna
To ita gwamnati akwai buƙatar a daidai irin wannan lokaci ta canja salo da tsari na gina irin waɗannan kasuwanni. Akwai buƙatar a gina kasuwa na masu sana'a marasa ƙarfi, Masu ƙaramin ƙarfi, a gina musu shaguna daidai ruwa daidai tsaki, daidai irin abubuwan da suke buƙata, daidai irin abubuwan da suke su za su iya kama haya ko kuma su saya.
Masu ƙaramin ƙarfi. Daidai da su.
Yanzu misali, idan ka tafi nan kasuwan UTC, kusa da ita akwai wata kasuwa da aka gina, wata temporary kasuwa wanda za ga 'yan ƙanana ƙananan shaguna ne. So akwai buƙatar a wadata irin waɗannan shagunan, dan ka kalli ɗan shagon, wallahi ko teburin kirki ba zai iya zama a ciki ba. Kuma idan ka ji kuɗin shagon, ko kuma in mutum haya yake yi, in ka ji kuɗin hayan shagon, abin sai baka mamaki. Kuma dole ana so a yi kasuwancin, mutane kuma suna kasuwancin a gurin. To akwai buƙata a inganta irin wannan, a ninka irin wannan shago, a yi kaman biyunta. In aka yi kaman biyun wannan, an ɗan daidaita, sai a sausauto da kuɗin saya Ko kuma kuɗin haya.
Kuɗin ko haya.
Idan za a sayar ne, ga farashinta; in za a bayar haya ne, ga farashinta. To kaga idan aka yi irin waɗannan guraren, aka yi su da dama a ciki da kewayen Abuja, mutane 'yan kasuwa masu ƙaramin ƙarfi sun samu wurare waɗanda za su je su yi harkar kasuwanci. Idan ba haka ba, sai a ta gina manya-manyan kasuwannin, a rasa waɗanda za su kama kasuwan.
Saboda sai masu ƙarfi.
Babu wanda zai iya kama shago. To baka da, in ka kama shago, baka da jarin da zaka zuba a ciki, kaga ba zai yiwu ba. So faɗaɗa irin waɗannan abubuwa shine abubuwan da za su iya taimakawa ita Abuja babban tarayya a ɓangaren kasuwanci, musamman ga mutane masu ƙaramin ƙarfi. Akwai irin shaguna da ina ga lokacin Dr. Aliyu Modibbo Umar, irin kaman kasuwannin sai da kayan marmari wanda yake nan yankin Maitama Fruit Market, aka dan giggina irin waɗannan. Kaga in ka tafi wannan kasuwa, an kira ta ne da kasuwa na kayan marmari, amma a zahiri ba asalin kayan marmarin kaɗai ake sayarwa kashi 100 ba. Za ka samu ana sayar da irin kaman kayayyaki na ruwa, irin su bottle water haka, ana sayar da irin su wani ɓangare ma na dan kayan abinci da abubuwa, kamar dai kasuwa ce abinta mai zaman kanta. Kaga guri ne wanda yake a tsare, mutane masu ƙaramin ƙarfi su suke rayuwa, su suke harkan kasuwancin su a wannan gurare da shauransu. So in aka yawaita irin waɗannan gurare, kamar yankin Asokoro, a yi ta a irin wannan guraren da kamar an ɗauko hanyar an so a yi makamanciyar wannan a Maitama Sule Street da ke wannan yankin na Asokoro. So daga baya kuma aka zo aka rurrushe irin waɗannan guraren, wanda muke ganin ban san abin da ya faru tsakanin hukumar babban birnin tarayya da su mutanen da suka yi wannan ba. To irin waɗannan wurare, in aka yayyawaita irin waɗannan kasuwanni, wanda yake da sha'awar ya tafi babban kasuwa ya je ya yi cefanansa, sai ya je ya cefanan shi a babban kasuwa. Wanda yake sha'awar ya tafi kasuwanni na anguwanni, sai ya shiga irin wannan kasuwa, ya je ya sai kayan, ya sai irin abin da yake buƙata, ya shiga motarsa ya koma gida. So kaga wannan yin haka zai taimaka wa 'yan kasuwa, sannan kuma zai taimaka ma ita gwamnati kanta ta ɓangaren kullum tana ta faman samun matsaloli da isa 'yan kasuwa su gina a rusa. Kaga babu daɗi a irin wannan bangarori. Sai ɓangaren garejin motoci, akwai wurare, wani abu wanda in ka kalli ita Abuja babban tarayya sosai, za ka ga cewa kamar an manta da wannan tsarin na ba da gurare wanda ya kamata a ce an yi garejin mota. So akwai buƙatar a yawaita gurare na garejin mota mallakin gwamnati, ya zama ita gwamnati ce take da mallakin wannan guri. Kuma ka sani, samun irin waɗannan garejojin motocin wani ɓangare ne ya ƙara samun kuɗaɗen shiga ma gwamnatin, ita hukumar babban birnin tarayyan. So akwai buƙatar a giggina irin waɗannan wurare. In ba haka ba, mutane da dole su shiga mota su je guraren ayyuka, dole su shiga mota su je su tafi guraren hudodi. So motocin nan kuma, masu direbobin motocin nan kuma, waɗanda su sana'a su kenan harkan tuƙi, kaga idan baka sama musu gurin da za su zamanto a wuri ne na gareji inda za su tsaya, inda za su dinga tsayawa suna ɗaukan fasinja ba, kaga inda suka samu za su dinga tsayawa su yi wannan. So akwai buƙata a hukumance a samar da irin waɗannan wurare ta yadda mutane idan sun zo sun san idan ina buƙatar guri da zan shiga mota daga nan zuwa Area 1, ga inda in naje zan samu wannan gurare. Sannan akwai dokoki na yadda za su sassaka motocinsu a tsari. In an yi guri, garejin nan an yi ta ne don ta ɗauki mota 100, to su hukuma da aka danka musu wannan garejin don su kula da harkokin wannan gareji, kada motocin da za su shigo cikin wannan gareji su wuce mutum 100.
Su haura 100.
Dan ta haura 100, kaga wasu za su yi parking a waje kenan, ko kuma za a samu tsari na wrong parking a cikin garejin da abubuwa makamantar wannan. A sama musu dan kasuwa da gurin da yan me yake da suna shaguna inda direbobi in sun fito da safe ko kuma lokacin da suka ga dama za su je su ci abinci da abubuwa makamantar. Ka tafi kamar nan Eagle Square, akwai wani guri da aka yi food court, guri ne na cin abinci wanda aka tsara shi. Gashi yan ƙananan ƙananan gurare ne, amma in mutum ya taso daga cikin Federal Secretariat ko.
Ko kuma daga cikin head of service. Kaga manya-manyan gurare ne wanda ya ƙunshi dubunnan ma'aikatan gwamnati, saboda akwai ministries ministry da dama wanda suke zagaye da wannan guri. So in mutum ya taso daga wannan guri yana buƙatar abinci, sai ya taho wannan guri ya sayi abincin shi. Kaga guri ne wanda gwamnati ta ware, a tsare ake gudanar da irin waɗannan guraren. So rashin samar da irin wannan gurin, su ma'aikata dole su buƙaci abinci. So kaga su kuma masu sai da abinci, su ma suna son su sayar da abinci. Kaga za su samu gurin da bai dace ba su tsaya su yi wannan. Amma idan aka sama musu irin waɗannan gurare, to waɗannan abubuwa za su taimaka ma ita Abuja babban birnin tarayya din, zai zamanto an bata tsari, saboda abu ne wanda misali a da can ba a yi zaton zuwa yanzu Abuja za ta samu mutane da suka kai yawan mutum miliyan 3 da yan kai ba. Kuma ana kan girma ne, population din na kan girma ne, yana kan girma. So tun da kuwa da hasashen da aka yi na da ne, to yanzu akwai bukatan a koma drawing board, a koma inda aka yi wannan zane na farko, a caccanja wasu zane da aka yi na dole, saboda abin ya zamanto ya yi fitting din zamani da ake ciki a yanzu.
To ma'ana dai kenan misali tsarin nan na cewa ba a yadda ko ina ya zama wajen tsayawa motoci ba, kamar kana ganin hakan misali a yanzu aiwatar da wannan zai yi wuya kenan?
Ba zai yi wuya ba, amma yana da kyau yayin da in zaka tashi mutum ka sama masa wani guri ne zai koma. Yanzu misali idan ka tafi guri kamar Area 1, daidai gurin wannan roundabout din na Area 1, su kansu akwai wani gareji kwara ɗaya. Ita wannan garejin ta yi kaɗan. Idan hukuma ta yadda akan cewa wannan guri ya zama gareji, to a ƙayyade iya yawan mutanen da za su dinga ɗaukan fasinja a wannan gurin. Idan ka tafi Area 3 junction, kafin ka gangaro nan gurin ita Area 1 din, roundabout din, akwai gareji ita ma a gurin. Idan hukuma sun yadda cewa lalle wannan gurin gareji ne, ita ma a inganta ta so da motocin ya zamanto sun rarrabu. Sannan in ka koma ɗayan can ɓangaren inda ake lodin Gwagwalada da abubuwa makamantar wannan, su ma ya zamanto an musu wani tsari ta yadda idan mutum ya taso akwai inda zai je ya shiga mota. Amma idan ka tashe su a nan, za su koma wani guri ne su ƙara kafa wani daban ta inda za a ringa yin lodi. So kaga an rabu da habu ne ba a bar bukar ba. So duk da haka za a ta wannan wasa ne na a tashi a nan a koma can, a tashi a nan a koma can. Amma gwamnati ita ce take da za ta creating din enabling environment, ita ce za ta ba da dama, ita ce za ta kawo tsari wanda su mutanen, tun da al'umma ne na ƙasa, kuma wannan aikin da suke yi aiki ce wanda doka ta yarda da shi, suna neman abin da za su ci ne su rufa ma kansu asiri. To su ma a kawo musu tsari kuma a ba su daidai gurin da za su zauna su yi wannan harkan kasuwancin su ko kuma harkan sana'ar su na tuƙi ba tare da tsangwama ba. Su ba su tsangwami gwamnati ba, gwamnati kuma ba ta tsangwame su ba. So amma wannan motsi da ita gwamnatin take yi a gaskiya abu ne shi ma mai kyau, don saboda akwai guraren da gaskiya idan ka tafi ranka zai ɓaci. Za ka taho guri ka ga cewa an mai da guri ya zama gareji, kamar wannan nan gurin Area 1 ɗin nan, kai ta hon da mota, wallahi motocin da suka tsaya a gurin nan da ka san ba su san ma mutum na magana ba. So kaga tada irin waɗannan gurare abu ne mai kyau a gaskiya. Za ka taho babban hanya kamar wannan hanyar na daga cikin Abuja zuwa Kubwa, za ka samu a kan titi, za ka samu a sabon da mutum ya zo ya faka motar shi yana jiran ya ɗauki fasinja. Kaga irin waɗannan abubuwa duka abubuwa ne wanda ba su dace ba. So akwai buƙatar a kawo tsari, ita gwamnati ta dubi su mutanen da suke wannan harka na sana'ar tuƙi a babban birnin tarayya. Akwai stakeholders a waɗannan ɓangarorin, ƙungiyoyi na union union irin su National Union of Road Transport Workers, irin su SADDA, irin su NATO, irin su employee, irin duka a yi zama tare da su a kawo tsari wanda zai fitting ɗin kowa da kowa, ya zamanto cewa an magance irin waɗannan matsaloli na tsayawa a ko'ina a ɗauki fasinja. Bangaren kasuwanni kuma a gina ƙananan shaguna inda masu ƙaramin ƙarfi 'yan kasuwa za su samu su iya saya ko kuma su iya yin haya su zauna su ma su yi harkan kasuwancinsu.
Akwai masu ganin cewa misali rashin mai da hankali a yankuna na gefe-gefen Abuja na ɗaya daga cikin abun da yake kawo irin wannan matsala na misali ko kasuwanci da dai sauransu. Kamar ana ganin gwamnati sun fi mai da hankali ne kawai iya ƙwaryar cikin birnin tarayya Abuja, ba a sauran yankuna na gefe-gefe wanda su ma Abuja ne, ba mai da hankali a kansu an kawo ci gaba ba ta yadda su mutane za su iya zuwa irin waɗannan yankuna su yi kasuwancinsu da dai sauransu, dole sai sun shigo cikin Abuja. Shin kana ganin misali hakan da mutane suke faɗa daidai ne kan cewa rashin bunƙasa garuruwa ko ƙauyuka na gefe-gefen Abuja, an mai da hankali cikin gari kawai, shi yake jawo duk wannan matsala?
To, wannan matsalar ba asalinta ba wai matsala ne wai na asalin ita Abuja kanta ba.
Wannan dukkanin jihohi idan ka tafi za ka samu biranen mutane suna baro ƙauyuka suna shigowa cikin birane. Wannan akwai rural to urban migration, wannan abubuwa suna nan. So wannan kuma ita Abuja, kamar yadda na faɗa maka, ina ganin Lagos saboda tsauraran dokoki da matakai da ta ɗauka a shekarun baya zuwa yanzu, za a ga cewa irin mutanen da suke tafiya yankin Lagos ɗin sun ragu sosai sosai. Ba don komai ba saboda irin dokoki da yake akwai a can yankunan Lagos ɗin, a can Iko. So amma a nan Abuja babban birnin tarayya, in ka kalla farko ma dai ka tsaya ka duba ka gani me ke tado mutanen daga ƙauyukansu ko kuma daga garuruwansu ko daga jihohinsu zuwa Abuja. Ai su jihohin hukumomi ne suka kasa raya jihohin. Ƙananan hukumomi sun mutu, ba sa motsi. Sai ka tafi hedikwata na ƙaramar hukuma, kai da ka san wani bola ya yi daji, ya yi ciyawa, ba a komai. Shi kan shi shugaban ƙaramar hukuma yana gudanar da harkokin mulki ne watakila ko a gidansa ko kuma daga wani hotel. Idan ka ji an ce an zauna meeting da kansiloli da ciyaman da dai wasu hukuma na ƙaramar hukuma, an ɗan turo abu ne wanda za a biya albashi da ɗan wani abin da za a ɗan yi wasu ayyuka da a ɗan lallasa. In ka wuce wannan babu abin da za a yi. Amma idan aka raya ƙananan hukumomi, wallahi irin tsangwama da ake wa mutane a nan Abuja babban birnin tarayya, mafi yawancin mutane zaka samu ba da saransu ake musu wannan tsangwaman ba.
Ba da yadda za su
Ba su yadda suka yi, ba yadda suka yi. Suna ganin nan ɗin shine watakila ɗan dama dama a gare su. Za ka samu mutumin da yake da digiri yana harkan tuƙi, ko tuƙin mota ko kuma harkan mashin, okada.
Da yawa ma.
Za ka samu mutumin da yake da digiri na biyu, masters, yana wannan harka, babu aikin yi. Harkokin noma yanzu, wannan harkar tsaron da ya addabi mutane a yankunan arewacin ƙasar nan, wasu da wani ba bai taɓa sanin Abujan ba, amma yanzu dole ta sa ya san Abuja. Me dalili? Saboda harkar tsaro a yankunan arewacin gabaki ɗaya ya ta'azzara, ya ɓaci, ya lalace. Mutum bai isa ya zauna a ƙauyensa, a mahaifan shi, ya yi noma, wanda ita ce sana'ar da ya tashi ya gada a gurin kaka da kakanni, kuma shi ma ita ce sana'ar da yake yi. To yanzu noman ba za ta yi ba a wannan yanki nasu. Me ya abin yi? Dole ya gudu ya gaya za a iya tsira da rassa. To ina ne mafaka? Abuja babban birnin tarayya. Wannan dalilin suna daga cikin dalilai da zai sa ga mutane sun zo sun cika Abuja. A cikin Abuja gabaki ɗaya kaga mutane ga su kada fatsai. To kaga idan ana so a magance wannan, so dole gwamnoni a jihohi sai sun farfado da ƙananan hukumomi. Yes, idan aka farfado da ƙananan hukumomi, ya zamanto ayyukan da ƙananan hukumomi suke yi suna yin shi, hakki da ya kamata a ba ƙananan hukumomi ana bata, to ina tabbatar maka da cewa da dama za ka ringa ganin mutane suna watsewa a cikin Abuja, suna baranta. To me za ka nuna Abujan ka yi? Za a kama mashin na okada, suna ji suna gani, katafila ce take hawa take rurusa irin waɗannan masunan, sannan a kwashe. Da zuwa ake a tona rami a zuba su a binne, amma yanzu bayani ya nuna cewa, bayanai sun nuna cewa ana kaiwa a narka karfan masuna ɗin. Wanda ya yi wannan ya yi asara, kuma ba a daina yi ba. Kaka kenan dole babu wani abin da mutum zai yi ne sai wannan. So akwai buƙata jihohi na ƙasan gaba ɗaya, gwamnonin jihohi 36 ɗin nan, ya zamanto kowane abin da ya kamata a yi harkar masana'antu a tada su duk da tsofaffi waɗanda suka mutu a magance su, a san da za a farfado da harkar wutar lantarki, a san da za a farfado da waɗannan masana'antu, a san yadda za a ringa gudanar da wasu. Za ga cewa mutane suna harka, suna gudanar da wasu abubuwa a jihar su. Mutum wallahi ba zai sha'awar zuwa Abuja babban birnin tarayyan ba, saboda wani idan ya zo nan, matsalar kuɗin haya damuwa ce a gare shi. Ya biya kuɗin haya, ya biya kuɗin makarantar yara, sannan kuma ya biya kuɗin shago na inda zai ringa kai kawo da abubuwa makamantan wannan. Za ga cewa abin irin hankali ba zai iya ɗauka ba. So rayuwan kawai ana yin ta ne irin ba wai dai ana jin daɗin yadda ake gudanar da rayuwan ba.
Wani ma kamar zaka ga misali kamar sana'ar da yake din, wataƙila sai kaga inda ma wataƙila a gida yake ya samu waje yake, sai kaga wataƙila zai iya samu ma abun da yake
Yake gudanar da abu, yake kula da kanshi, ya ɗauki ɗawainiyan kansa da shauransu fiye da wannan. So kaga in a can gida ne za ga mutum yana irin wannan. Duk gashi nan matasa, inda za a inganta wutar lantarki ita kadai, Ta isa ta sa mutane wasu za su iya buɗe harkar kankara ɗin nan ana sayarwa, harkar sai da kayan sanyi, duk za haka ne abubuwa wanda wutar lantarki za ta iya kawowa da sauransu. Teloli za a yi harka na sana'a, ɗinki cikin sauƙi, wasu abubuwa makamantan wannan. Industries ɗin nan waɗanda suka mutu a jihohi irin Kaduna, refineries ɗin nan da suka daina aiki. Yanzu refinery na Kaduna da sama da mutum 5,000 suna aiki a irin wannan wuri. Akwai ɗan dako, akwai kabar ma'aikata na aikin office waɗanda ake kira skill labor, banda irin waɗannan akwai semi skill labor waɗanda suke ɗan ƙarancin ilimi, sannan akwai unskilled labor, mutanen da ba su karatu ba gaba ɗaya, shi ma akwai abincin shi a irin wannan gurare. To masana'anta in aka rarraya su, wallahi ina gaya maka, mutum wai yayi sha'awan ma ya zo cikin babban birnin tarayyan, a zo a cunkusu a nan, za a ga duka irin waɗannan abubuwan babu sha'awa akan irin waɗannan da shauransu. So kuma shawara da nake so na bayar akan musamman irin abin da ya shafi irin 'yan mashin da za a kama mashin, a tara mashina, a je a yi crushing ɗinta, a ɗebi waɗannan mashina a wuce da su. Ni ina so in bai wa ministan babban birnin tarayya shawara da hukumomi na Abuja babban birnin tarayya, maimakon a ringa yin wannan, gwanda a samu mobile court a wurare da dama a cikin babban birnin, ƙwaryen babban birnin tarayya. Idan aka kama mutum da mashin a yankin da ba a yadda a hau mashin ba, a kama shi a kai shi wannan mobile court din, a ci shi, ko kotun tafi da gidanka, a ci shi tara na akalla naira 30,000.
Kotun tafi
Kaga ai zai ji a jikinsa.
Kuma bai zai sake dawowa.
Ya ɗauki mashin ɗinsa ya tafi, kaga ba zai sake dawowa ba. Ya fi da ɗauki wannan karfen nashi na kusan 700,000 mashin a je a rusa ta. Wani wallahi sanadiyan wannan daga nan ya gudu kenan, ya bar nan garin, saboda wani ne ya saya masa wannan babur ɗin ya yi aiki da ita, kuma an ƙwace mashin ɗin, kuma mashin ɗin ba za ta taɓa dawowa hannun shi ba har abada. Kaga tsakanin shi da wannan mai babur ɗin, kaga ta zama to akwai matsala. Wani babur ɗin shi ne iya jarinsa ko kuma iya abin da ya mallaka a rayuwarsa gaba ɗaya, ita ce kaɗai wanda ya ɗauka ya zo ya saka ya sayi wannan babur, yake ganin cewa zai ringa dan samun abin da zai ringa cin abinci, na rufa ma kanshi asiri, na rufa ma iyalansa asiri da shi. Sai aka ƙwace wannan babur, aka gaban shi yana gani an tara su sun kai kamar 1000, a sa ka tafi da ta hau ta niƙa su, sannan a kwashi waɗannan babura a je a narka karfan. So kaga irin waɗannan da yin wannan, gwanda a ringa sa musu tara. Duk yanki da ka sani a saka mobile court, motocin da suke beating in traffic light, ga mobile court, caje shi ko da naira ɗari ɗari ne. Wallahi ita kanta Abuja babban birnin tarayya idan aka yi wannan, ya na farko an yi tausayi ga al'umma, ga 'yan ƙasa, an ji kansu, sannan kuma harkoki na samun kuɗaɗen shiga a cikin ita babban birnin tarayya za ka zama ta ƙaru.
Kwarai, kuma za a magance matsalar tsaro, saboda misali bai yiwuwa a ce ka zo matasa an karɓi abin da ke hannunsu kuma an ba su sun tafi.
Ba su da wani aiki, baka mayar musu da wani abu wanda ya zama cewa ga wani abin da baka mayar
Kamar gwamnati tana jawo kanta matsala.
Matsala da kanta. So kaga wani daga lokacin sai frustration ya fara shigan shi, ya fara ganin to menene ma abin nan, menene ma, ai gara ma ya ga cewa ya ɗauki doka a hannunsa ko wani abu makamancin wannan. So ina tabbatar ma da cewa yayin da gwamnati ta baza mobile court daga yankin Nyanya ya gangaro, kamar a Nyanya daga nan bakin iyakan Abuja da Nasarawa a aje mobile court, idan ka gangaro nan gurin garejin Nyanya a aje mobile court, idan ka gangaro Kubo a aje mobile court, idan ka gangaro AYA a aje mobile court, in ka shigo nan yankin Garki a aje mobile court, duk inda ka sani akwai mobile court. Na farko, matasan mu lauyoyi ɗin nan waɗanda suka gama harkar karatu na ɓangaren shari'a, ka sama musu ayyukan yi, su ne za a ɗauka su zamanto alƙalai a irin waɗannan mobile court na tafi da gidanki. Na farko kenan. Na biyu, ka sama ma su al'ummar ƙasa sauƙi. Maimakon in ka kama mashin da ta tafi ta tafi kenan, to yanzu idan an zo za a ci tara ne. Na uku, ita ga hukumomin gwamnatin tarayyar, harkokin hanyar shigowar kuɗaɗe zai zamanto ya ƙara bunƙasa, baka cutar da 'yan ƙasa ba, sannan kuma sakamakon a jikin 'yan ƙasan ka samu wasu ƙarin kuɗaɗe waɗanda za ka yi ma al'ummar ƙasa ɗin kuma aiki da shi. Ni wannan ina ganin shine mafita, kuma wannan shine shawarar da zan ba wa hukumomi a nan Abuja babban birnin tarayya, da kuma shi babban minista da ƙaramar minista da dai duk masu faɗa a ji. Ina ganin in aka yi haka, to an yi adalci ma al'ummar ƙasa, Kuma wannan zai zamanto wani sila na zaman lafiya da kuma yin adalci ga al'umma a ƙasa gabaki ɗaya.
To, muna godiya sosai da bamu dama da kai muka tattauna da kai a cikin wannan shiri. Muna godiya sosai.
Ina godiya sosai.
A masu kallon mu duka duka kuma, saboda lokaci, shirin namu na Abuja a Yau na wannan mako a nan zai dasa aya, sai kuma mu tara wani mako na gaba idan Allah ya kai mu. Yanzu kan a madadin shi bakon namun, Honorable Kabir Muhammad Buhun Karran Abuja, wanda muka tattauna da shi a cikin wannan shiri, sai kuma Kaftan da ta bada dama kawo shi wannan shiri. Sunana Abubakar Ibrahim Muhammad da na shirya na gabatar nake cewa mu tara wani mako na gaba idan Allah ya kai mu. Ma'assalam.